Shay'un min hadha lam yakun ar-rajulu musliman, mutum ba zai zama musulmi ba. Fa in Arafa at-tauhida, ko da mutum ya san tauhidi, wa lam ya'mal bihi, amma yake aiki da tauhidi, fa huwa kafirun mu'anidu, ya zama kafiri mai tsaurin kai, ka Fir'auna wa Iblisa wa amsalihima. Ai Iblis malami ne, amma kangararre, shedanin malami kenan. Shi yasa wani da ya kauce wa gaskiya Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi. Shi wannan malamin duk da karatunsa Allah ya ce kamar kare ne. To me amfanin kare a ce malam ya zama kare ko ya yi kama da kare, karen unguwarsu? Wa hadha yaghlaqu fihi kathirun minan nas, ya ce mutane da yawa suna kuskure a wannan guri. Yaquluna hadha haqqun wa nahnu nafhamu hadha, su gamu da kai su ce gaskiya mala akan gaskiya kuke kuma ku jajirce, amma mu ba za mu iya ba. Haka wasu malamai suke gamuwa da mu, akan gaskiya kuke, gaskiya kuke. Don duk malaman da muke da su a ƙasar nan ba wanda ya samu takarimi na shahada zahira wacce babu kokonto a kanta irin wadda Sheikh Jafar Mahmud Adam ya samu. Muna fata Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. To suka ce wannan ya nuna gaskiyar ku, don mutum ba zai zo ya karantar da mutane ƙarya ba wacce Sayyidina Usman yayi, irin wacce Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi, irin wacce Sayyidina Husaini yayi, irin wacce Abdullahi bin Zubair yayi. Waɗannan jikoki guda biyu kowanne muƙawama aka da shi aka cire kansa. Abdullahi bin Zubair bin Awwam jikan Sayyidina Abubakar ne, Husaini jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ya fito ya yi yaƙi wajen kare manufa da aƙida ta musulunci. Shi yasa muka ce za mu yi lacca insha Allah mu faɗi waye ya kashe Husaini insha Allah, kuma mu tsinewa wanda ya kashe Husaini ba yawa. To malam ya ce wa hadha yaghlaqu fihi kathirun min an-nas yaquluna hadha haqqun wa nahnu nafhamu hadha, mun fahimta, wa nashhadu annahu al-haqq, mun shaida gaskiya ne. Wala ma ya fito ya ce mu ba yan ta'adda ba ne, ya ce waɗannan ne. Abin sai ban mamaki na cewa to shahadar Bush ce ma kake karɓa. Mu kuwa ma'aunin addini mai kyau a gurin mu shine addinin da Bush ya ce ba shi da kyau. Addinin da Bush ya ce yana da kyau mu a gurin mu shine mara kyau. Saboda mun san ba zai kalli addinin da Allah ya aiko manzo Allah da shi ya ce yana da kyau ban ma musulunta ya. Amma shi murna yake an ce mu ne yan ta'adda, mu ne za a kashe su, kuma an wanke su an ce su ba ruwansu da ta'addanci. Duk abin da aka yi wa annabi da Allah da musulunci ba sa faɗa. An zagi annabi, an buga hoto a jaridu 17 a ƙasar Denmark, an yi katun 12, wani tsoho ɗan shekara 72 wanda ya kware wajen zane aka ce ya zana annabi, ya zana katun 12, jaridu daban-daban a ƙasar Denmark guda 17 suka buga suka yada a duniya. Aka tsine musu albarka, aka ce a daina shan da cin da ciye da amfani da duk kayan da suka sana'anta. Yan bid'a suka ja bakin suka yi maganar maulidi, suka ce an zagi annabi. Ga Denmark suna shan madaran nado, suna shan nido, suna cin kaza, duk kayan basir ne wanda wannan ƙasar take yi, amma sun ƙi su daina, sun ƙi su fito su gaya duniya matsayinsu akan zagin da ƙasar Denmark ta yi wa annabi, amma sun je su maulidi ba da kyau. Kai ka duba mutanen nan an magana su ce ana kin annabi, su suke kare matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama? Me yasa har yanzu suka kasa fitar da bayani ƙwaya ɗaya akan matsayinsu akan abin da aka yi? Duk inda ka shiga duniya Ahlus sunna suke ta magana cewa ya kamata a yaki ƙasar Denmark, inda ma ƙarfi gare mu da makamai da yanzu bai da ƙasar toka ba. Akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in duk mun mutu ai mai asara ba, shine ma alheri. To amma sun ja bakin sun yi shiru, sai ka ce ba ai ba. To shi yasa malai ya ce to shine musuluncin wa gaira hadalika min al-a'zar, da irin wata ghaliba a'immatul kufri, mafi yawan shugabannin kafirai ya'rifuna al-haqqa, sun san gaskiya, wa lam yatrukuhu illa li shay'in min al-a'zar, amma ba su bar shi ba sai dan wani hanzari ko kuɗin su ko kamfanin su ko sana'ar su ko girman su kai ya zube, ko ka su sha wahala, ko ka a zage su, ko ka a bata musu suna. Kama qala ta'ala ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila, sun musanya dan tamani kankani da ayoyin Allah. Wa ghayr zalika min al-ayat, ka qawlihi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna gane shi kamar da suke gane ƴaƴayensu. Fa in amila bit tauhid amalan zahiran, in mutum ya aikata tauhidi a fili, Fa huwa la yafhamuhu, amma baya fahimta, wala ya'taqiduhu bi qalbihi, baya kudure shi a zuciya, fa huwa munafiqun an-nifaq al-akbar. Shi ma nifaqin iri biyu ne, akwai an-nifaq al-asghar, akwai an-nifaq al-akbar. Wa huwa sharrun min al-kafir al-khali. Ya akwai darkin sifil, akwai asfal, to su suna can ƙasan wuta. Wa hadhihi al-mas'alatu mas'alatun kabiratun tawilatun, wannan mas'ala ce babba. Tabayyana laka idza ta'ammaltaha fi alsinatin nasi, zaka fahimci wannan daga harshen mutane. In muka ce ga tauhidi, wajibi a kaɗaita Allah da biyayya, wajibi a kaɗaita Allah da bauta, a kaɗaita manzo Allah da biyayya, in akwai wanda yake musun haka ya tashi ya magana, sai su ce gaskiya kuka faɗa, to ku zo mu tafi. Ta a'a, ku ba ku da kuɗi, ba ku da girma, ba ku da kaza, kuna shan wahala, ana zagin ku, ana kashe ku, ana ɗaure ku, ana cin mutuncin ku, ana muku kage, ku ko ba ma so mu ɓata sunan mu. Kuka ce muku akan addinin Allah, zage mu, yabe mu, kashe mu, duk yi mana komai, mun yarda. Dama da gangan muka biyo hanyar, mun san ana mutuwa muka biyo, mun san ana zagin mu wanda suka bi hanyar nan, muna sane da zagin mu, duk abin da ya same mu wajen kare tauhidi da kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma murna ma muke wani abu ya same mu muna yin wannan aikin, kuma muna jin mu aka yi wa alfarma, ba mu muka yi alfarma ba. Mu muke gode wa Allah da ya sa mu a hanyar. Mu ya kamata a yi gori, ba mu za mu gori ba. Muna gode wa Allah duk abin da ya same mu a tafarkin sunna, muna jin daɗin sa, saboda hanya ce da duk magabatan mu haka ya samu. Da ma ba abin da yake samu mu sai mu fara shakka cewa Abubakar shine limamin Ahlus sunna, Umar limamin Ahlus sunna, Usman limamin Ahlus sunna, Ali limamin Ahlus sunna, duk limamin Ahlus sunna an kashe su, mu kuma har yanzu ba a kashe mana liman ko ɗaya ba. Anya ko muna kan tafarkin su? Sai aka jeho mana ɗaya. To kaga mun ƙara samun tabbas, kuma irin exactly irin abin da ya faru a kansu a cikin masallaci ranar Juma'a, yana sallah, yana kalmar shahada, yana da alwala, yana cikin ɗan Allah, Allah yana gani, Allah yake bautawa, Allah ya bauta, ya harbe shi. In Allah nuna ma shine Allah, ai yana sana aka cire kan Annabi Yahaya, aka cire kan Annabi Zakariya, ba zai iya hana wukar bai ko ya samu tauri ta kiyan ruwa, amma Allah ya bari aka yanka Yahaya, aka yanka Zakariya. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, saboda a ba da darasi in an yanka ka kaka damu. Haka tafarkin yake. Ya bari Usman yana karatu bismillahir rahmanir rahim, ya zo fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim, wani ya caka masa wuka a wuya, jini ya dinga kwarara. Matarsa aka kawo sara na biyu ta sa hannunta ta kare, aka cire mata yan yatsu. Sayyidina Ali ya ci ya hau minbari, Allahu akbar, zai kira sallah, wani caka mauka a goshi ta wuce ta taɓa kwalwarsa. Allah yana gani, saboda nuna ma haka hanyar take. To waye kai Usman? To haka mutumin da ba zai iya sunna ba to tsaya daga baya. Mu duk abin da ya same mu a tafarkin sunna mun yarda da shi, ba ma jin tsoron komai sai Allah, kuma ba abin da zai same mu sai wanda Allah ya rubuta mana. Ba wanda zai gaggauto da mutuwa mu in Allah bai kashe mu ba, wanda zai jinkirta in Allah ya ce mu taho. Yace tabayyana laka idza ta'ammaltaha fi alsinatin nas tara man ya'rifu al-haqqa, akwai wanda ya san gaskiya, wa yatruku al-amala bihi, sai ya ce ba zai aiki da ita ba, li khawfi naqs dunya, saboda tsoron kada duniyarsa ta tauye. Ne na biyu ku zai sha wahala, ba ku da kuɗi, au jahin, ko yana da wani girma da zai zube, au mudaratin, ko kuma yana da wata irin hikima da ake dan a zauna lafiya. Wa tara man ya'malu bihi zahiran wa la batinan, sai ka ga mutum yana aiki da shi a fili ba a ɓoye ba. Fa za sa'altahu amma ya ataqidu bi qalbihi, in kace me kake bi fahmi ayatayn min kitabillah, ga aya biyu nan za ta haskaka maka. Ulahuma ma taqaddama min qawlihi ta'ala la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Fadar Allah ta'ala da ya ce wa munafikai waɗanda suke izgili ga Allah da manzansa da ayoyin Alqur'ani, ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kar ku kawo hanzari, kun riga kun zama kafirai bayan da kuna da imani. Fa za ta haqqaqa, in ya tabbata anna ba'd as-sahaba alladhina ghazaw ar-ruma, wanda suka yaƙi Rum ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, tare da manzon Allah, kafaru bi sababi kalimatin qaluha, sun kafirta saboda sun faɗi wata kalma ala wajhil madhi wal la'ib, sun faɗi wannan ne wajen kakaci da wasa. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un.
Tabayyana laka anna alladhi yatakallamu bil kufri, wanda yake furta kalmar kafirci yana ga wasa yake yi, aw ya'malu bihi, ko yake aiki da kafirci, khawfan min aw mudaratan li ahadin, ko kuma wato don iya siyasa, iya cin hatsi tare da wani, a azam mimman takallama bi kalimatin yanzahu biha, shine yafi girma daga wanda ya faɗi kalma yana izgili, yana wasa, yana ba'a da ita. Wal ayatu thaniyatu qawluhu ta'ala: man kafara billah, wanda ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan imaninsa, illa man ukriha, sai wanda aka yi ma tilas, aka kama shi da ƙarfi, kamar yadda aka yi ma Ammar bin Yasir. Ammar family ne gaba ɗaya, da uwa da uba da ɗa, ɗansu ɗaya a duniya, babansa da babarsa, Sumayya da Ammar. Aka shiga gidan aka ce ashe kuma kun musulunta, ku fito. Aka kwantar da Ammar, aka kwantar da Sumayya, aka kwantar da Yasir. Aka dinga dukan Yasir sai da ya mutu. Aka dinga dukan Sumayya sai da ta mutu. Aka zo kansa, shi yana yaro lokacin bai fi shekara 13, 14 ba. Aka dinga dukansa ya sha wahala. Suka ce ka faɗi kalma ɗaya mu ƙyale ka. Wace kalma ce? Suka ce ba kai ba. Alaihi wasallama, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce masa, lokacin da ka faɗi wannan kalma ya kake ji a zuciyarka? Yace ya rasulullah, cike take da imani. Sai ce to in adu fa'ud, in sun ƙara matsa ma ƙara faɗa, ai ta baki ce ba za ta cutar da ta zuciya ba. Shine Allah ya saukar da aya ce man kafara billah, wanda ya kafirce ma Allah, min ba'di imanihi, bayan imaninsa, sai ce illa man ukriha, sai wanda aka yi masa tilas, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa tana nutse, tana cikin kwanciyar hankali da imani. Walakin sai dai man sharaha, wanda iyalwata sadaran kirjinsa, bil kufri, ya ba kafirci dama ya zauna a cikin kirjinsa, iya da shi, fa alaihim ghadabun min Allah, wannan suna da fushi daga wajen Allah, wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirati. Allah ya ce abin da ya lahira, ai kafirci fifita duniya kan lahira ne. Wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin, kuma lalle Allah baya shiryar da kafirai. Falam ya'zuru Allah min ha'ula'i illa man ukriha, Allah bai ba kowa uzuri ba sai wanda aka yi masa tilas cikin wannan kashe-kashen. Ma kauni qalbihi mutma'innan bil iman, tare da zuciyarsa tana nutse da imani, kuma an masa tilas amma bai yarda ba duk da tilas da aka yi masa. Amma gairu haza, shi sa aka ce a nan ma banda manyan malamai. Manyan malamai su kasu yadda su faɗi wannan ko an musu tilas ƙara su mutu, saboda mutanen baya ba za su gane cewa me yasa suka yi haka ba. Al-Imamu Ahmad da aka ce Qur'ani makhluq ne, aka ce ma azaba, dukan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Wato in kana karanta tarihin malaman sunna hawaye ne zai ta zuban maka, sai ka ga to haka aka yi sunnar, ashe muna jin sunan su ne ana radiyallahu anhu rahimahullah, ashe kai fita bagarin ana ta jifanta, jaki ma ya hawo fita bagarin. Aka ɗaura Imamu Ahmad shekara 4 ana ma azaba, sai ya ce Qur'ani makhluki ne. Almajiransa suka ce ya Imam, kai taqiya mana yadda sauran malamai suka yi, kai wata dabara ka ce ka yadda makhluk din ne, in an sake ka mu je mu ci gaba da karatu, ai Allah ya sana zuciyarka ba ka ke nufi ba. Yace in na faɗa an yi babban mutum ne wanda ake koyi da ni, idan na faɗa wani ba zai gane me yasa na faɗa ba, sai ɗauka yadda ne shi ma ije yadda. Yace ƙara na mutu su gana mutu akan gaskiya, in ya so su ma su tsaya. Aka yi ta wahala shekara da shekaru har Allah ya kawo masa sauƙi aka sake shi. Akwai ranar da har ya yadda ma zai karɓi shawarar almajiransa din ya sauka da kan wannan manufar, sai fito waje ya ga mutum sama da 100,000, kowa ya riƙe littafi da alƙalami. Yace me suke jira? Suka ce abin da za ku faɗa ake jira ɗin nan a rubuta. Yace ina ƙara na mutu da gaske ne Imamu Ahlus sunna din ne wal jama'a. Falam ya'zuru Allah man min ha'ula illa man ukriha ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil imani. Wa amma ghayru hadha, wanda ko ba irin wannan ba, faqad kafara ba'da imanihi, ya kafirta bayan imaninsa. Wa sawa'un fa'alahu khawfan, ya aikata haka ne dan tsoro, tsoron da bai nisa da yawa ba, au tama'an ko kuma tsammani. Dama abu biyu ke sa gibin gaskiya, kwaɗayi da tsoro. Mai tsoro wani mawaƙi ya ce ba shi gwaninta, wato duk abin da za ka yi a duniya sai ka ji tsoro tukunna. To tsoro wani yakan ji tsoron kafa a kashe ni, kafa a ɗaure ni, ka a kore ni, ka a zage ni, ka a wulaƙanta ni.
A yi mun ƙage, a yi mun sharri, ya zan kare kaina? Sai mu ce kai ka kare addinin Allah, Allah zai kare ka. In ka ce za ka kare kanka ba zai kare Allah, shi kuma an taba Allah ya kare. In kana kishin Allah sai Allah ya kishin ka. Amma in ka dawo ka ce bari in kare kaina, bari in martaba kaina, bari in ba kaina matsayi, sai ka wahala. Kuma ba komai za a gane ba lokacin da kake faɗarsa, wani abu sai ka mutu ma sai mutane su gane. Yanzu da yawa mutane su gane gaskiya ba sai dalilin shahadar Malam Ja'far, sannan ne suka gane gaskiya. Su da haka wani sai kaga kamar irin yaron nan ne ai na Ashabul Ukhdud wanda yake ku kashe ni. Da Malam Ja'far ya san ɗaukakan musuluncin da zai samu, wato musulunci ɗaukakar da zai samu sakamakon shahadarsa, ai da ko zaɓi aka bashi da ya zaɓi shahada ɗin. Ba ma mai kake kana rayuwa ne don ka karantar da mutane, ka nuna musu gaskiya. Aw mudaratan ko mudarat, mudara wata dabara ce. Fadarin nasa ma dumta fi darihim wa ardihim ma dumta fi ardihim. Shikenan dan ka zauna lafiya da su, shine mudarat, dabara iya zama kenan da mutane. Aw mashahhatan bi watanihi, ko kuma kare kasarsa, dan kare kasarsa da mutuncin kasarsa. Aw ashiratihi, ko dan kare danginsa da kabilarsa. Aw malihi, ko dukiyarsa. Aw fa'alahu ala wajhi al-maz'i, ko ya faɗa haka ta fuskan kakaci da wasa da ban dariya. Ana yi ma addinin Allah izini, in an ga masu addini a dinga musu dariya, ga sunan. Aw li ghairi zalika min al-aghrab, ko wasu bukatu daban na duniya suka sa mutum ya watsi, ya fatali, ya watsi da addinin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Illa al-mukraha, sai wanda aka yi ma tilas. Wal ayatu tadullu ala hadha min jihatayn, ayan tana nuna waɗannan abubuwan ta fuska biyu wanda su ne na ƙarshe. Al'umma kowa ba sai wanda aka yi ma dole. Wa ma'lumun anna al-insana la yukrahu illa ala al-amali aw al-kalami. Dan adam ba a yi masa dole sai akan ka aikata kaza ko ka faɗi kaza. Amma wa amma aqidatul qalbi fala yukrahu ahadun alaiha. Yanzu ka zo ka kama mutum Ahlus sunna, kace sai ya bar addini, sai ya bar sunna, ya sha wahala ya ce ya bari din. Ai baka san ya bari da zuci ko bai bari ba, kai dai ba ya gaya ma da baki ba, kuma abin da kake so ka ji kenan. Ba ma baka ma san inda zuciyar take ba, ba za ka ce har zuci ba, ka ce har zuci, har zuci, ka ce har zuci, kana sai kai tafiya. Saboda zuciya, in ka ga mutum ya bi abu da zuciya so yake, amma baki za ka iya faɗa, amma zuciyarka tana nan akan wannan aƙidar. Ba abin bauta wanda zai nuna mana annabi ne. In za ka nuna mana hanyar annabi to za mu bi ka, in ku hanyar ka ce mu ma ba mu da samu. والثانية قوله تعالى ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة. Allah yake sakamakon haka ne ya faru gare su ne saboda sun fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Kenan ba abin da ke jawo rauni a tsakanin mutane irin fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Shi ke jawo mutum ya wasa da addini, ya wasa da musulunci, ya wasa da aƙidarsa. Fasarraha Allah ya bayyana anna hadha al-kufra al azaba, wannan kafircin da wannan azaba din lam yakun bi sababi al-i'tiqadi, bai zamo ba saboda aqidar su, awul jahali ko saboda jahilcin su, awul bughd lid-din ko kuma kyamar addini, aw mahabbatal kufri ko kuma wato son kafirci. Wa inna ma sababuhu, sababin da yasa fi hududud duniya, yana da wani rabo ne daga cikin rabon duniya, shi yasa ya bi ƙarya. Ba wai kin gaskiya yake ba, a'a, gaskiya ce ya ga ba ta biyan buƙata. Ba a samun babban mota da katon gida wai an bi gaskiya, kuma ƙarya ne, za a sha wahala ne, amma gaskiya ba abin da ba ta bayarwa wanda ƙarya za ta bayar. Kuma ƙarya da ba ta da tabbas, duk makaryaci gabansa ba faɗuwa yake ba, a cikin tsoro yake, a cikin rangaji yake. Ba ko wani mutum a duniya da zai tsaya a gaban wanda ba za mu iya gaya masa gaskiya ba saboda mulkinsa ko kuɗinsa ko takamarsa, babu shi a faɗin ƙasar nan ta Allah. Ko ba komai muke da shi ba, kawai wannan tauhidin ne da wannan aqida, shi kadai ne arzikin mu. Ba mu da ko sisi, mu ba kowa ba ne, amma muna takama da wannan addinin da Allah ya yi mana baiwa da shi. Ba mu da komai sai shi. Kai ma an ka zo ka kama shi kenan mun zama ɗaya kuma. Yace malam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin komai, Allah ya sanar da mu.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Yabo duka ya tabbata ga Allah mahaliccin talikai duka. Wa sallallahu, in ji fa. Duk da aka karatun nan aka gama, an buɗe shi da salatin annabi, da aka zo ƙarshe ma sai aka rufe da salatin annabi. Ko kuma ce je buɗe baki cewa ba sa san annabi. Ka inna lillahi. Wannan kalma da muni take. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salatin Allah ya tabbata. Salatin Allah ana fassara shi da sana'uhu inda mala'ika, yaban da Allah yake masa da promotion da yake ƙara masa kullum, shine salatin da Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi, da iyalan gidansa. Mun ce iyalan gidan annabi kaso biyar ne ko? Ana kiran matansa iyalan gidansa, ƴaƴansa iyalan gidansa, jikokinsa iyalan gidansa. Dan mu'minan bihi wa mata alal islam, wanda ya gamu da annabi suka rayu tare kuma ya koma ga Allah yana da musulunci. Kamar da Hafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin littafin sa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya kawo wannan ta'arifin da malamai suka goyi bayan sa. Ajma'ina, dukkan sahabbai gabaki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Wannan shine ƙarshen littafi na uku. Sai wanne ya rage yanzu? An karanta alqawaid al-arba'a, yanzu al-aqidatu tahawiyya za a yi. Alqawaid al-musla, sai alqawaid al-musla shi za a yi. Kowa sai ya sayo alqawaid al-musla fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi al-ula. Kowa sati mai zuwa sai ya je ya siyo alqawaid al-musla fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi al-ula. Eh, ai akwai sauran littafin sa ɗaya, mun ce sai an ƙara littattafan sa kaf. A cikin wannan jeri da za mu karanta na littattafai guda bakwai ne ko takwas, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yana da guda huɗu. Yanzu an karanta uku, saura ɗaya, kitabut tauhid. Don an zo ko farkon kafin a fara kitabut tauhid ko an ƙara kitabut tauhid, duka malaman da muka karanta littattafan su ɗin nan kowa sai mun ba da tarihinsa. Sheikh Muhammad Usaimin akwai littafin sa ɗaya da za mu karanta, shine Al-Qawaidul Musla. Sheikh Al-Imam Tahawi za mu karanta littafin sa shi ma Al-Aqidatu Tahawiyya. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah za mu karanta littafin sa guda ɗaya, shine ne Al-Aqidatul. Sai Ibn Qudama akwai littafin sa ɗaya, Lum'atul I'tiqad. Wannan su ne littattafan da muka kira su usulus tamaniya, tushen aqida guda takwas, wanda duk ahlus sunnan da ya karanta su to ko ina ya shiga a duniya zai zama daidai da kowane ahlus sunna ko sama da shi ko ƙasa da shi kaɗan. Amma dai ba za a ƙara kiran ka jahili a aqida ba, abin da ya rage ma sai aiki. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wannan yake tambaya ta ita ce, malamin hukuncin wanda ya zana hoton abu mai rai kamar mutum, tsuntsu da sauransu? Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shi aka hana, sai dai abin da ba shi da rai a iya zanawa. Wanda yake assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, da ku malaman sunna da malaman bid'a na ga kuna tafiya akan mazhaba ɗaya. Shin malam, mazhaba ba su kalubalanci bid'a ba yadda kuke kalubalantar ta a yanzu? Mazhaba iri biyu ce, akwai almazhabu shi maf'ul ne ko ismu zaman ne, wato matafiya inda kake bi. To al-Imam Malik malamin mu ne aqidatan wa fiqhan wa hadisan. Su ko sun ɗauki Maliku ne faqihi, ba Maliku salafi, Maliku muhaddis ba. Wannan shi jawo matsala. In ka ɗauko Imam Malik duka, to ka ɗauko aqidan ahlus sunna. To ita ijtihadi, malaiku suna sai ana tsini sun gudu ana kuma sai a wasa ne. Wanda yake malam ne, wato baka maimaitawa da yawa ne ko baka yin haddar da kwari? In kana yin haddar da kwari ko gwada kura kuma gudu ne ta assalamu alaikum cross ya ya kai ma wanda hadda kala guda a shaka ta a wuta a bari tun ranar da ya to ya ce daga alifanci Garko. To yanna shi adil al jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Sura ka in da sai ce kuma in ya saka ka dan haka aka. Wannan ya ce assalamu alaikum, tambayoyi na biyu malam, addu'an nan da Annabi Yunus lokacin da kifi ya haɗiye shi sai ya karanta wannan addu'a. To Kuma sauna addu'a du'ar mai ɓaɓe aka rasa ƙarfe 3 na dare, sai ka tashi kai sallah raka'a biyu, sai ka zauna kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayni. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ما اسمه علمته تجعل القرآن العظيم لا إله كما فتاة إن ما كذبت. Rashin manzo Allah ƙwarai da gaske biyu ne, bi zamanin ko bi kaifiyatin ko bi makanin ko bi hadathin. Duk addu'a da annabi ya sake ta mutlaqa, kai ma sai ka dinga yin ta mutlaqa, sai ka samu dama sai ka yi. Wacce ya sa mata lokaci ko da safe ko da rana, ko akwai wanda bayan wata ibada suke biyowa, akwai wanda kafin wata ibada, ko wanda sai ka da. To wasu ka rubuto su ce wa dan shi'a ya ce musu kaza, kai me yasa ba ka ce maka kaza ba? Wannan ya nuna raunin mutum bai da karatu, bai sa abin da yake yi ba. An aka yi ma tambaya, kai ma ka ce to na ji, ni ma ga tambaya, ko sai kai ma kai tambaya. Mun ba ku tambayoyi da yawa da za ku dinga musu, ba ku musu tambayoyi, to sai ku dinga yin tambaya kuma ku ce ni ma ina da tambaya guda 15, ga wasu daga ciki. Amma akwai ku dinga karɓo tambayoyi muna amsa musu, muna da lokacin za mu dinga amsa wani tambaya? Ba mu da wannan lokacin.
Maganar da an shiga March, to wasu yanzu a bace ba da na February.
To kamar da yadda muka yi alkawari cewa za mu tara wani, ko da yake watakila a yau za a iya cewa za a iya karɓar na watan March, ga watan March ya fito su su biya ma na February ba, to ya za a yi kenan? Ha? To da haka kowa ya ƙoƙari ya biya wannan alkawarin da ya yi, shi yasa muka ce kowa ya sa gwargwadon abin da zai iya. Su kuma muka ba su aikin don su tsare mana shi, saboda musulunci ba zai yi ba dole sai muna tara wani abu. Ni dai ganawa na ba da wancan ko kada mutum ya ta faɗa kuma shi ma shi bai bayar ba. Ganawa sai a bani ne da na wannan watan da ya wuce da wannan, ni ma ashe ban ba da na February ba. To shikenan haka za a yi, kowa a dinga tarawa, duk wanda bai biya ba sai ya biya, ka samu samun lada a ciki. Sati mai zuwa kowa zai zo insha Allah da wani littafi, Alqawaidul Mutla fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi al'ula. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Kamar yadda aka yi alkawari cewa yau za a gabatar da bayani akan yadda aljanu ko shaidanu suke matsawa mata a harkokinsu na yau da kullum na rayuwa, dalilin da ke jawo haka da kuma hanyoyin da za a bi a magance hakan. Kuma duk wannan a ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Bayanin da za mu gida uku. Na ɗaya, muƙaddima, wato gabatarwa akan samuwar aljanu da shaiɗanu da kuma yadda ake shaiɗanu suke samun alaƙa da mutane. Na biyu, sababi ko dalilai da mutum yake iya gane aljanu ko shaiɗanu suna tare da shi. Na uku, hanyoyin da za a bi a magance wanda yake da aljani, ga hanyar da zai bi ya magance aljani ko ya kore shi daga jikinsa da ayoyin Allah da karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Na huɗu shine tambayoyi, wanda duk tambayar da za a rubuta, ku rubuto tambayar da take da alaƙa da abin da za a yi magana a kai. In wani abu yana damun ki da ya shafi irin wannan matsala, a kansa kawai za a yi tambaya. Ba za a yi tambaya kai wani ya rubuto tambaya kan alwala ko sallah ko kaza, wannan sai an je aji ko a maudu'in da aka yi muku bayani. A na farko shine akwai aljanu waɗanda Allah ta'ala ya faɗi samuwansu a cikin littafinsa mai tsarki cewa akwai aljanu. Yana cewa wa id sarafna ilayka nafran min aljinni Yastami'una alquran. Yake gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cewa ka tuna ko ka ambata yayin da muka juyo da wani jama'a daga cikin aljanu zuwa gare ka suna sauraron alqur'ani. Na biyu, Allah yana cewa ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu. Sannan wata aya ma yake cewa ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard. A wata aya ya ce qul uhiya ilayya anna qur'anan ajaba. Waɗannan ayoyi da muka karanta da makamantansu suna tabbatar mana da samuwar aljanu, wanda Allah ta'ala ya ambaci aljani da sunansa na aljinnu a cikin Alƙur'ani a kusan gurare 27. Ya ambace shi da jin a gurare 22, ya ambace shi da jan a gurare 5. Wannan shi ya bayar da gurare 27 inda Allah ya ambaci sunan aljani a cikin Alƙur'ani. Shi yasa za ku ji ana cewa jannatu. In an ce jannatu, wato aljanna kenan wacce itatuwa suka lulluɓe ta. In an ce jinnatu, shine wato jinna, abin da yake wato kamar hauka, abin da ya rufe hankalin mutum ba a gare sa. In an ce jinnatu, ana nufin kamar garkuwa. A jinnatin fi butuni ummahatikum, lokacin da mutum yake dan tayi a cikin mahaifiyarsa ba muza masa rai ba, yana lulluɓe fi zulumatin salat, a cikin duhu guda uku. Nan ma wato saboda ya ɓuya a cikin mahaifa ake kiransa da wannan suna. Da haka aljanu wata halitta ce ta Allah ta'ala waɗanda suka koyi, waɗanda ido baya iya ganin su sai dai da wasu kofi ko kuma a wasu lokuta kawai. Sannan Allah ta'ala ya ambaci Iblis a cikin Alƙur'ani a gurare 11. Misali inda yake cewa wa id qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Kan ma yana cewa illa iblisa ba an yakuna ma'a sajidin. Sannan Allah ta'ala ya ambaci shaitan wato so 68 a cikin Alƙur'ani. Shaitanan kuma na kira an ambace shi so biyu a cikin Alƙur'ani. Ashayatin kuma Allah ya ambace shi so 17 a cikin Alƙur'ani. Shayatinuhum kuma wanda yake cikin suratul Baqara Allah ya ambace shi so ɗaya. Don haka kenan za mu iya cewa da aljinnu aljanu da ash-shaytan da iblis Allah ta'ala duk ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Sannan ya gaya mana shaiɗan yana da ‘'yan uwa, shaiɗan yana da ‘'yan uwa, sannan shaiɗan yana da zuriya, sannan yana da ƙabila. Allah ta'ala yana cewa afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a, yanzu kwa riki shaiɗan da zuriyansa su zame muku majibinta. Sannan guri na biyu Allah ta'ala ya ce wato ikhwanu shayatin wala tudab, masu yin almubazzaranci ɗan uwan shaiɗan ne. Sun kuma yana cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shaiɗan yana ganin ku da shi da kabilarsa ta inda ba kwa ganin su. Sannan Allah ta'ala ya ce akwai awliya shaitan, wa qatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana da'ifa. Da haka shaiɗan yana da kabila, shaiɗan yana da ƴan uwa, shaiɗan yana da waliyai, shaiɗan yana da zuriya, shaiɗan yana da kabila. Duk wannan Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani. Yaya ake yin shaiɗan yake yin alaƙa da mutum? Shaiɗanu cikon halittu ne guda uku waɗanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya keɓance su a cikin wani hadisi na Muslim yake mana bayani a kansu. Cewa Allah ya shaiɗanu daga wuta kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya kuma halitti mala'iku daga haske. To malamai sun yi magana akan yaya rayuwar shaiɗanu za ta kasance a duniya da kuma yaya rayuwar shaiɗanu za ta kasance a lahira. Kowa ya gani ba ma iya ganin shaiɗan da ido sai in ya zo da wata sifa, kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya faɗa a wani hadisi ingantacce cewa shaiɗanu sun kasu gida uku. Akwai masu zama mage, ko su zama kyanwa, ko su zama kare, ko su zama wani halitta wanda za su dinga zuwa wa mutum suna tsorata shi. Sannan a cikin aljanu akwai masu fuka-fukai waɗanda suke tashi. Sannan a cikin shaidanu akwai waɗanda suke zama a cikin gidajen mutane da unguwanninsu daban ɗaki. Me bambanci tsakanin shaidan da aljanu da iblis? Iblis shi ne uban aljanu. Aljanun kuma a cikinsu ake samun shaidanu. Jama'a, shaidan a cikin aljanu shine kafirin aljanu, shine shaidan. Da haka ana samun shaidan a cikin mutane, ana kuma samun shaidan a cikin aljanu. Sai sa Allah ta'ala yake cewa shayatin al-insi wal jin, shaidanun mutane da aljanu. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhraf al-qawli ghururan. Da haka akwai shaidanu waɗanda ɓangare ne ko kuma lalatattun cikin aljanu, su ake kira ainihin wato a shaidanu. Da haka ana samun mutum shaidan, ana samun kuma aljani shaidan mai zurfi ko mai nisa. An kirawo shaidan da wannan suna ne saboda ya yi nisa daga rahaman Allah, ya yi nisa daga jinƙan Allah, saboda Allah ya kore shi daga aljanna ya kuma tsine masa albarka. Ko kuma an ciro shi ne daga shaitana ko shaitana, wato harshen wuta ko bakin wuta, saboda ainihin an halicce shi ne daga wuta. Don haka kenan in an ce iblis, an ce jinni, an ce shaitan, to kalmomin ne suna shiga cikin wasu. Dukkan aljani iblis ne, domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya gaya mana a cikin hadisin Muslim cewa idan gari ya waye, shaitan yana zuwa ya ɗora gadonsa a kan ruwa, sai ya turo a shaidanu ɗan uwansa cewa su shiga gari su je su haddasa rigima. Wani zai je ya kashe aure, wani zai je ya sa a kisan kai, wani zai je ya tada rigima, wani zai haddasa hukuma. Sai sun gama ɓarnar su gabaki ɗaya da yamma, sai su je su samu babansu shaiɗan yana kan gadonsa a kwance, sai ya tambaye su kowa mai yayi. Wannan sai ai sai da na zuga wani ya kashe wani, sai da na zuga wani yanzu da wani ba sa magana, sai da na sa wani.